إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, fi an tabtagu fadlan min rabbikum, wato a cikin ku nemi arziki min rabbikum daga ubangijin ku, bi tijarati, a cikin kasuwanci, bil hajji, a aikin hajji. Nazala raddan li karahati zalika, wannan ta sauka ne da raddi da kinsu su aikata ciniki a cikin lokacin aikin hajji. Ai ba na ba su da tijara fil hajji, babu ne da kasuwanci a cikin aikin hajji, idan ka la tusbiru an af'ali, idan ya kasance wannan kasuwancin ba zai shagaltar da mutum daga aikin sana aikin hajji ba. Waqti ba hal at-tijara tunqasu sawabul Hajj aw la? Malamai sun yi saɓani cewa shin kasuwancin da mutum zai yi a cikin aikin hajji yana tauye masa ranar aikin hajjinsa ko ba ya tauye masa? Sashen malamai suka ce in kana ta tijara akbaru hammi, idan kasuwanci shine mafi girman abin nufinsa a zuwa ba aikin hajji shine babbar hadafi a zaɓe shi ba, a wannan lokacin malamai suka ce faruwar tasa rai ma gaba ɗaya ba shi da rana na aikin hajji. وليس ثوابه كمن لا قصد له إلا الحج, sakamakon sa ba zai zama kamar wanda shi nufinsa shi ne aikin hajji kawai shi ya sa a gaba. Amma wa inista wani amrani ba la ya sun wa la yubda, idan ya zama da kasuwancin da aikin hajjin duk ya zama su ne manufar zuwansa, sun yi daidai da daidai a wurin niyya, ba za a zarge shi ba kuma ba za a yabe shi ba. Amma wa in kana tijara tabi'an lil hajji, idan ya zama kasuwancin yana bi ne ga aikin hajji, faqad haza khairud dunya wal akhirah, hakika wannan mutum ya samu rabauta da alkhairin duniya da na lahira. Wannan kawai shi ake so ya zama mutum ya sa a gaba, ya zama aikin hajji shi ne a gaba, duk abin da zai zo ya zama bin aikin hajji yake a bayan aikin hajji. Saboda haka Allah ya ce babu ne, saboda haka tunda an gano haka kada ku kyamaci haka, babu laifi idan mutum ya je aikin hajji ko dai daga ƙasarsa zai tafi, ya tafi da kayan kasuwanci ya siyar, in kuma ya gama aikin hajji zai dawo nan ma ya siyo abin da zai siyar ya samu riba a ciki, wannan babu laifi a ciki. Na'am.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Idan kuka iso, wato da fa'atun kuka iso min arafatin, bayan kun gama tsayuwar Arfa, kuka zo ku faskurullah, ku ta ambatan Allah ba'da nabi bi Muzdalifa, bayan kun kwana a Muzdalifa, bi talbiya, bi ta talbiya: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Wannan shi ne talbiya. والتحميد وتحيل لا اله الا الله، لا اله الا الله، والدعاء بتأيكة الدعاء كذا كذا. أين عند المشعر الحرام، أقول لك أكيد كده سنة مشعر الحرام. شو مشعر الحرام؟ Wato dutse ne a akhirin Muzdalifa, a ƙarshen Muzdalifa. Yuqalu lahu Qazam, sunansa kenan Qazam. Ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gindin wannan dutsen yana ambatan Allah kuma yana addu'a har dai sai da gari ya faifaye sosai, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba kuma aka taho Makkatul Mukarrama dan kai dawafi kamar yadda Muslim ya rawaito. Na'am.
واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ku ambaci Ubangiji kamar yadda ya shiryar da ku In kuntum, muka kun kasance, min qabli, gabanin Allah ya shiryar da ku, lamina dallin, kuna cikin batattu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Na'am. Sannan ku iso, ya ku shawa, min haisu afadan nasu, daga inda mutane suke isowa, ainihin Arafata, daga Arafa, bayan kun gama tsayuwar Arafa, ya tafi ko biha ma ku tsaya tare da sauran al'umma. Wa kanu yakuna bil Muzdalifa, wato tarafu'a, su sun kasance suna tsayawa a Muzdalifa, ba sa ƙarasowa inda mash'ar haram. Tarafu'an bi ma'ana takabburan, saboda girman kai, ba don wani abu ba. Saboda haka abin da aka so kuma ku ƙaraso ku tsaya a mash'ar haram da ku da sauran al'umma, ku yi ta ambatan Allah. Wastaghfirullah, ku riƙa neman gafarar Ubangiji, min zunubikum, daga zunubinku.
إن الله غفور رحيم.
Na'am. Hakika Ubangiji mai gafara ne ga mu'minai kuma mai jin kai ne a tare da su.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama aikin ku na haji, wato ibada ta hajjikum, kuka gama aikin haji bayan kun jifa na jamratul Aqaba. Na jamratul Aqaba shine ba duk wannan magana ana magana ne a ranar sallah. Bayan ran 9 ga wata kun tsaya a Arfa, sannan kuka taho bayan rana ta faɗi, kuka taho kuna ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuka taho a cikin wannan daren, kuka taho kuka zo Muzdalifa. Bayan kun zo Muzdalifa, a nan ake so a kwana, illa ga masu larura. Saboda haka bayan kun yi sallar asubahi, ku zo nan mash'arul haram, ku yi ta ambatan Allah, ku yi ta ambatan Allah, kuna addu'a, kuna ambatan Allah, kuna addu'a har gari ya sha haske ya fito sosai. Daga nan kuma sai a yi a taho. Wannan taho ana tahowa, ina za a je? Sai a je a tsaya a gindin dutsen Aqaba, wanda shi ne dutse na ƙarshe idan ka taho daga Mina. Za ka wuce na farko, sannan ka wuce na biyu, sannan na uku. To shi ne jamratul Aqaba, shi za a jefa. A tsaya a jefe shi. Idan aka jefi wannan, sannan ku gangaro ku taho. Wanda yake da abin hadaya da zai yanka, idan sai inda zai yanka wannan abin hadaya. Da ya gama yankan hadaya, sannan ya taho, fito Makkatul Mukarrama, ya zo ya yi tawaful ifada. Sannan idan ya yi tawaful ifada, ya je ya yi aski a wannan lokacin. To shi kenan, daga nan ya samu tahlili asgar. Zai cire haraminsa, ihraminsa, ya wanka da sabulun da ya ga dama, isa man da ya ga dama, ya fesa turaren da ya ga dama. Duk wani abu da aka ce wanda yake cikin ihrami ba zai ba a lokacin, zai iya aikatawa, illa ba zai iya tarawa da iyalinsa ba. Sannan kuma sai an gama jifa, ayyamin tashrik gaba ɗaya, ya yi tahlili wanda yake babban tahlili, ya warware komai, ya gama, da shi ne ke da dama kuma ya sadu da iyalinsa. Shi ne Allah yake gaya mana, fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama aikin hajji, fazkurullaha, ku ambaci Allah, bit takbir, da kabarbari, da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda dama kuna ambatan, kamar da kuke ambatan iyayenku, kama kuntum tadhkuruna inda faragi hajjikum bil mabadi'a. A da lokacin jahiliya, gabanin zuwan addinin musulunci, idan sun yi wannan suka gama komai, to sai su za su riƙa alfahari da iyayensu. Ai iyayen ma kaza, ai mahaifina kaza, ai mahaifiyata kaza, suna faɗi dan alfahari. To kamar yadda kuke wannan, to yanzu an canza, musulunci ya zo. Ku yi ta ambatan Allah, aw ashadda zikra, ko ma fiye da yadda kuke ambatan iyayenku, to ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Dan idan kun yi wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muku zunubanku. Na'am.
فمن الناس من يقول
Wanda yake cewa, ya Ubangiji, ka bani rabona a cikin rayuwa ta duniya, amma a ranar lahira ba shi da rabo ko da guda ɗaya.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Akwai daga cikin mutane wanda yake cewa, ya Ubangiji, ka bani ni'ima, shine kyakkyawa a cikin rayuwa ta duniya, haka nan ka bani kyakkyawa, ta ce aljanna, a cikin rayuwar alkiyama. Allah ka sa mana daga ciki.
وقنا عذاب النار.
Ya Ubangiji, ka kiyaye mu da azabar wuta. Allah ka kiyaye mu da azabar wuta. Na'am.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Waɗannan da suke yin addu'a da cewa Allah ya ba su a duniya kuma Allah ya ba su a lahira, lahum nasibun, suna da lada wanda yake da yawa, min ma ƙasar aw min ajali ma ƙasar, saboda sababin abin da suka aikata a cikin rayuwarsu ta duniya, min alhajji, na daga aikin hajji da suka aikata, wa du'a, da sauran addu'o'i da suke. Na'am.
والله سريع الحساب.
Ubangiji mai gaggauta hisabi ne ranar alkiyama. Ubangiji yana yi wa al'umma hisabi tun daga kan annaba Adam har zuwa ƙarshen halitta a bisa rabin rana. Kaddara a ce daga kullum alfijir zuwa ƙarfe 12 na rana an game wa duniya hisabi tun daga kan annaba Adam har zuwa ranar da Allah zai halicci halitta ta ƙarshe, mutum da aljan da dabbobi. A duba awa na ba, awa 6, awa 12 ne a rana, awa 6 ne a rabin rana. A cikin awa 6 kaddarawa Allah ya game wa kowa hisabi. Wannan ya isa cewa aikin Allah ba irin aikin ‘yan adam ba, kuma ya isa abin mamaki har ila yau. Wani wani da za ga alƙalai suna ɗaga ƙara, yana iya yiwa abin ya yi musu yawa, yana iya yiwa sai sun bincika sun gaya hakikanin abin yake ayyaka. Wata shari'a ma sai a shekara barkatai ana yi ba a gama. Amma ka duba irin kullum da yake cikin rayuwa ta duniya, kamar yadda babu shari'a ta lahira, kamar yadda ta duniya, kamar yadda Bahaushe yake cewa wata shari'a sai a kiyama. Wato saboda cakuɗewarta da rashin sanin ta inda za a kama, amma awa 6 Allah ya gama. Ba mu a ciki, ba mai karanto ƙara, ba mai rubutu, duk aiki shi kadai ne. Ko wannan ya isa ashe mun ji tsoron Allah, kuma mun sake ganin girman Allah, kuma mun yarda da cewa shi ne mai iko da irada. Abin ba a cewa komai, kai ka san abu ne na kun bai kawai, ana abu ne na kun bai kuma ba wanda ya ce ba za a yi ba ko a tsallake wani abu nasa. Kun fan miliyan ta a sama kasa da kwabo kwabo sai an da kwabo kwabo sai an ba a kan misali kansu. Allah ya sa mu gama da Allah ya sa wannan rana ta zama ita ce ranar farin ciki a gare mu. Allah ya sa ranar mutuwar ta zama ranar farin ciki a gare mu, kuma ranar hisabi ta zama ranar farin ciki a gare mu. Wacce za a ba mu ba mu hannun dama albarkar manzon Allah. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Ambaci Allah subhanahu wa ta'ala da yin kabbara inda rashin jamarat, yayin da kake jefa aljamarat, fi ayyamin ma'dudat, a cikin ranaku na yanyan, wato su ne kwanaki guda uku. Waɗannan kwanaki guda uku shi ne ranar 1 ga sallah, da ranar 2 ga sallah, da ranar 3 ga sallah. Mun faɗa rana ta farko, ranar sallah, in ka zo ba za ka jefi jamratul ula ba, shi ne asura, ba za ka jefi shi ba. Haka ba za ka jefi jamratul wusta ba, na biyu ba za ka jefi shi. Sai ka wuce biyun nan ka tafi na uku, shi ne akaba, kuma shi ne babban, shi za ka jefa. To idan kuka je ɗayan biyu, in ma dai daga nan Maka ka je kai tawaful ifada, sannan ka je kai aski, shi kenan ka samu tawaful sura. In ma kuma an kaso daga nan kana yin wannan jifa, ka dawo Mina, ka dawo Mina, ka zaman ka Mina, sai ka gama kwanakin ka guda uku, sannan ka dawo ka je ka akar tawaful ifada kenan, sai ka je ka yi shi a wannan rana. Duk an baka dama. To kowanne ma kai a ranar sallah kenan. To idan rana ta biyu ta zo, rana ɗaya da sallah, to za a fita kuma wannan ya saba da jifar da kai a ranar sallah. Saboda shi za ka fara da jamra a sura na farko, wanda za ka fara tararwa, ƙaramin shi za ka fara jefa da tsakan wani guda uku. Kowanne shi sa Allah ce wazkurullah fi ayyamin ma'dudatin. Wa ambaci Allah a ranaku ababen ƙididdigewa, su ne ayyamun tashrik. Saboda haka kowane dutse, kowane a jamra da za ka je ba, za ka tana masa duwar wasu guda bakwai. Ka ga uku so bakwai ka haɗa ana ga 21 kenan ko? To a hemar ka ta Mina, a nan za ka tsinci wa'annan duwar wasu naka guda 21. Saboda haka ka je a na farko, duk sanda za ka jefa ka ce bismillah Allahu akbar, ka jefa. Kowanne kuma ana so lallai ya samu wannan ginin ka jefa. In bai samu ba, shi sa ake so ka tafi da safaya. Shi sa ake so ka tafi da safaya. In bai samu ba, to sai ka sake jefa. Almuhim dai kowane jifa ana so ya samu wannan ginin. Don ka yi wannan, sai ka tafi kuma wusta, shi ma ka je kai jifa su uku. An ka gama, sai ka tafi wannan akba, sai ka je kai jifa su uku. Kaga ka gama jifan wannan rana. To sai ka sake dawowa cikin Mina. Washe gari, ranar 2 ga sallah, shi ma sai ka je kai wannan jifa kamar yadda kai a ranar 1 ga sallah. Ka jefa a sura, ka jefa a wusta, sannan ka jefi akba. To ka gama da aikinka na wannan rana. Faman ta'ajjala.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Faman ta'ajjala, wanda ya gaggauta yake so ya tafi, ya bar Mina ya tafi garin Makkatul Mukarrama, fi yawmaini, a kwanaki guda biyu, ai fi sani ayyamin tashrik ba'da ramy jamarihi, a cikin wato kwanaki biyu da aka jefi, a cikin kwanaki biyu na ayya kwanakin yanyane da aka jifa, bayan ya gama jifa, ba fala isma alaihi, babu laifi a gare shi a ran 2 ga sallah. Dama za ka ga jama'a an fito da kayan su gabaki ɗaya da suka tafi da shi ne, waɗanda suke so su gaggauta, suna gama wasu kuma a ɗau hanya zuwa ina? Makkatul Mukarrama. An gama aikin hajji, an gama aikin hajji. Bisa kullum aikin hajji za ka ji su suna sanarwa idan za a tafi Mina a daina tafiya da kaya, a daina tafiya da kaya. 2007, hajjin da aka yi na 2007, datse hanya da aka yi, wallahi sai zama mutuwar da aka yi mutuwa ce yawan gaske. Dan in ba kana kallon gaban ka ba, wallahi ta kan gawawwaki za ka riƙa takawa. Kuma ko yaya Allah ya sa ka zame kai ƙasa, to ba za ka tashi ba. Wannan ba labarin ka gaba ba, a gaba na ake. Gawawwaki ne ga sunan barkatai. To shi sa kullum suke cewa a daina tafiya da kayayyaki ne, a daina tafiya. Saboda wani in ya ji matsi sai ka ga ya yadda jaka, kai kuma baka san tana da, kana tuntuɓe da ita, kana waɗuwa shi kenan sai dai wani ba kai ba. Abin da ya abu kenan. To wani alƙali sa wallahi ta kan gawawwaki ya kai. Duk suna cikin motar da ko. Amma da Bukhari, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ba gani. Duk ta kan gawawwaki aka ta fa. Bisa sau da yawa sun ce kada a yi, to kada a yi. Saboda za mu ci kowa. Amma yanzu alhamdulillah, tun daga wannan shekarar Sai zama kuma sun fito da salo-salo, sun yi wajen hawa uku wurin da ake jifa. Tun daga wannan shekara dan sai ka ba wani masu, ba wani masu hawa ɗaya, biyu, kamar yadda aka yi a wurin ɗawafi aka yi hawa uku, ba a wurin jifan ne. Kullum ana samun sauƙi, kullum ana samun sauƙi. To wannan hukunci na farko ke. An kana so ka yi a kwana 2, fala mani'a, kuma ba ka da laifi, sai ka gama ka tafiya na.
ومن تأخر فلا إثم عليه.
Amma wanda ya jinkirta, shi ma babu laifi a gare shi, liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah a cikin aikin hajjinsa, domin cewa shi daga wannan ranar ya zama Alhaji, ya zama Alhaji. Saboda haka ya zai jinkirta? Sai ce ni ba zan taɓa a ranar ayyamu tashrik na kwanaki rana biyu ba, ina so kai washe gari cika kwana 3 sake shi ba. Ba ne a gari. Amma dai kaddara idan mutum miliyan 1 ne a filin Mina, kuma aikin da ya kai su kenan, to sai ya ga bai mutum 50,000 ne suke saura a lokacin ba, su jinkirta su ce sai sun kai kwana 3. Shi mutum 50,000. Saboda kowa so yake ya yi. Amma akwai sharadi guda. Idan kana so ka fito daga gida a ranar kwana 2, an ka tsaya da kai da kai har rana ta faɗi kana cikin gida, to sai ka yi kwana 3 ba za ka fito daga ciki. Haka Allah ya tsara. In dai kana ciki har rana ta faɗi kana ciki, to ba za ka bar ba. Sai ka bari ka kwana, washe gari ka je ka yi jifa, sannan kuma ka to Makkatul Mukarrama. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Ubangiji kuma ku sani cewa ku ana tara ku ne zuwa gare shi ranar alkiyama, zai muku sakamako a bisa ayyukan ku.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Akwai daga cikin mutane wanda faɗinsa yake ƙawatar da kai fil hayatin duniya, a cikin rayuwa ta duniya, amma faɗinsa ba zai ƙayatar da kai a rayuwa ta lahira, saboda abin da yake harshensa ya saba wa abin da yake mai zuciyarsa. Wa shaidar ala ma fi qalbi, kuma yana shaidawa, yana shaidar da Allah a bisa abin da yake cikin zuciyarsa, annahu muwafiqun li qawlihi, cewa wannan abin ya dace da abin da yake faɗa. Wa huwa aladul hisab, kuma wannan mutum mai tsananin tsananta husuma ne a tare da kai da mabiyanka, su ne sahabbanka ya sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsananin gabar da yake da kai da su. A wani ba ne ko shi ne al-Akhnas bin Sharik, ya kasance munafiki, kuma wato duk maganar da zai mai zaƙin magana, akwai jawo hankalin al'umma yayin da yake magana, amma sai dai munafiki. Duk sanda ya zauna tare da Annabi alaihi salatu wassalam, haka za ka ga ina faɗan magana ta jawo hankalin sahabbai, kuma yana rantsewa cewa shi mumini, kuma yana nuna cewa shi masoyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har shi yasa yake zuwa kusa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙaryata shi akan wannan abin da yake. Wata rana ya je ya wuce ta gonar musulmai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki wuta ya banka wannan gonar dan ya cutar da su. Kuma ya je wuce ta gefen inda a jakunan su sahabban annabi suke, su ma ka yi musu ba daidai ba, duk ya sare ƙafafuwansu, ba dan komai ba saboda mugunta kawai. Shi ne wannan aya ta sauka a kansa ta sauka. Na'am.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل.
Wa idza tawalla, amma idan ya juya ya ba da baya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tafi a bayan ƙasa yana ɓarna a cikinta, kuma yana halakar da shuka da kuma zuriya saboda fasadinsa da yake. Wallahu la yuhibbul
والله لا يحب الفساد.
Ubangiji baya yarda da ɓarna. Na'am.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم
A bisa wannan mummunan aikin da yake aikata na ƙin yadda da ya karɓi addinin musulunci da kuma ƙin yadda ya aikata kyakkyawan abu. A'a, ko yaushe shi mummunan aiki zai aikata, shine ya koye gaskiya ya bayyana ƙarya. Fa hasbuhu.
فحسبه جهنم.
To wutar jahannama ta ishe shi.
ولبئس المهاد.
Da shimfiɗa ita ce wutar jahannama. Allah ya kiyaye.
آمين. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله.
Akwai a cikin mutane wanda yake siyar da kansa, wato ya bayar da ita a cikin biyayya ga Allah ba don komai ba, don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ko ba wani ba ne sai Suhaibu Rumi. Suhaibu Rumi, lokacin da mushrikan Laraba suka riƙa azabtar da shi saboda ya girma ya tsufa, yake cewa zama da kuma zai amfana da ku ba, haka nan tafiya ta in yi jira ba a tara alaihi salatu wassalam ko kuma ba ta cutar da ku ba, dan ba ƙarfi ne ni ba, balle ku ce kun riƙe ni zan amfana da ku. Amma dukiya ce ga ta ina da ita, ku karɓa, ku ƙyale ni in hijira. Suka karɓa da ya hijira ya ƙyale su, ya tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi ya fanshi kansa saboda neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Irin su suna da yawa. Allah ya saka musu da alkhairi.
آمين.
Na'am.
والله رؤوف بالعباد.
Ubangiji mai rangwame ne ga bayansa yayin da ya shiryar da su da abin da yake a cikin wannan abin da ya shiryar da su akwai yadda su a ciki.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Wannan aya ta sauka akan Abdullahi ibn Salam da shi da abokansa yayin da suka girmama ranar Asabar wacce aka hana Yahudawa suna kifi a ciki, kuma suka riƙa kin al'ib, shi ne raƙumi, ba da Islam, bayan sun karɓi addinin musulunci. To duk wannan abubuwan addinin musulunci bai tafi da su ba, dan baya tare da su, baya tare. Dan me za a yi a raƙumi? Allah bai ce a yi shi ba, ya ce a ci, a hau, ka biya dukkanin bukatunka da shi. Saboda haka ba za a ƙyale shi. Kuma addinin musulunci babu wani cewa addini ta ranar Asabar. Kaga wannan aƙida ce ta suwa Yahudawa. Da saboda haka su dama Yahudawa ne kuma suka shigo addinin musulunci. To sai Allah yake cewa da su: ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku shiga cikin addinin musulunci gabaki ɗayan ku shiga ciki kuma ku karɓi dukkanin shari'o'in da addinin musulunci ya zo da shi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi wato tafarkuna hanyoyin nan na shaitani wannan da yake ƙawata muku shi a cikin zukatanku. Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi shaitani aduwwun mai yin gaba ne, mubin mai bayyana gaba, lakum a gare ku.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalaltum, amma idan kuka karkace gabarin shiga ku karɓi addini gabaki ɗaya, in kuka karkace gabarin karɓar shari'a ta addinin musulunci gabaki ɗaya, min ba'di ma ja'atkum al-bayyinat, bayan bayyana wato hujjoji mabayyana sun zo muku a bisa cewa shiga musulunci da karɓar shari'o'insa gabaki ɗaya shine gaskiya, amma kuka ki, fa'lamu, to ku sani, anna Allaha, hakika Ubangiji, azizun mabuwayi shi, wani abu baya gajiyar da shi gaban ya muku azaba, hakimun kuma gwani ne shi a cikin aikinsa. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة.
To idan suka wato karkace wa hanyar nan, to ai babu abin da suke sauraro kamar shiga ko da shiga a cikinsa illa an yi atahum Allah, sai dai azabar Ubangiji ta zo musu. Sai dai azabar Ubangiji ta zo musu. Fi zulalin, a cikin inuwa, min al-ghamami, wacce wannan inuwar Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ta da girgije, wal mala'ikatu, Sannan kuma ga mala'iku, wa qudiya al-amr, shi kenan an gama.
وقضي الأمر.
Al'amari ya gama, an halakar da su, komai an yi shi an gama.
وإلى الله ترجع الأمور.
Da Allah Subhanahu wa ta'ala ne ake mayar da al'amura, kuma shi ne zai sakamako a kan su ranar alkiyama.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Allah ya ce, ya sallallahu alaihi wasallam, sal bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, su ne ƴaƴan annabi Yaquba. Wannan tambaya ce ta kursta, tambaya ce ta kursta. Kam atainahum min ayatin bayyinatin. Nawa ne a wannan kan bi ma'ana istifhamiya? Nawa ne ayoyi da muka ba ku? Kam atainahum min ayatin bayyinatin. Nawa ne ayoyi da muka ba su min ayatin, daga ayoyi, bayyinatin, waɗanda suke wato bayyanannu, kamar farkon bahari, tsagewar wato kogi lokacin da Annabi Musa ya tafe shi, wa iza kama wasalwa, da saukar da manu da salwa da aka yi, suka canza ta kufran dan kafirci. Na wa man yubaddil ni'matallahi.
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Wanda duk ya canza ni'imar Allah, ai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'ima a gare shi na daga ayoyi, domin cewa wannan ni'imar da Allah ya musu ai ita ce sababi na shari'a. Min ba da ma ja'atu, bayan wannan wato ni'ima ta zo masa, kufran dan kafirci, to fa inna Allah shadidul iqab, hakika Ubangiji mai tsananin akuba ne a gare shi. Na.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا.
Zina lillazina kafaru, an ƙawata ga waɗanda suka kafirce daga mutanen Makka alhayatun dunya, rayuwa ta duniya, an cuɗanya musu ita a cikin zukatan suke santa so na hakika. Wahum, su waɗannan kafirai, yaskharuna min alladhina amanu, suna izgili ga waɗanda suka ba da gaskiya, ba don komai saboda su wato talakawa ne, kamar Bilal da Ammar da Suhaib, sun ne musu istihza'i, suna ɗaukaka, suna neman su maɗaukaka ne a tare da su, saboda ne su suna da dukiya, su ko ne daga baki ɗaya su talakawa ne. Na'am.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
والذين اتقوا الشرك وهم هؤلاء فوقهم يوم القيامة. أما والذين اتقوا الشرك، waɗanda suka ji tsoron yin shirka, su ne Bilal ɗin nan da Ammar da Suhaibu, fawqahum, suna saman wa'ancan shirkan Larabawa, yawmal qiyamah, ranar alƙiyama, saboda ne ai sun ba da gaskiya da Allah, kuma sun ji tsoron Allah, kuma alhamdulillah da ba da gaskiyar nan suka koma zuwa ga rahamar Allah. Su ba da yawa yawan su da shirka suka koma ga Allah. Da saboda waye zai zama a sama? Musulmai su sa zama a sama. Saboda haka Allah yake gaya musu. Na'am.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, ya masa arziki mai yalwaci a ranar lahira, ko kuma masa arziki a duniya har ma ta kai ta kawo ya mallaki wanda yake masa wannan izgilin. A matsayin bawa, na saboda an yi yaki aka ribace su, yana iya yi wa idan an zo rabo sai a baka a matsayin bawa wanda shi ne da yake ma izgili a makar mukarrar. Duk wannan yana kaɗan daga cikin ikon Allah. Ba ruwan Allah sai kuma an yi da yawa. Na.
كان الناس
Shi sa ko yanzu duk ɗaukakar da Allah ya yi ma, to kar ka wulaƙanta wanda bai kai irin daraja irin taka ba. Saboda a san da aka haife ka ba a rubuta a kusan ka ce a kai ne arziki ba. Shi kuma a san da aka haife shi ba a rubuta masa cewa shi talaka ne kuma da talauci zai mutu ba. To kaga duk da ne, duk da ne kai ana, amma abun Allah sabiti tabbatacce. Yana iya yiwa in ka wulaƙanta shi ya zama babu kai kuma a tare da kai. To da ya za ka kalle shi yayin da ka zai taimaka maka? Allah eh a wata fuska za ka kalle shi? Isa kai mu'amala da kowa gwargwadon yadda ya zo maka, kowa da irin darajarsa. Amma Mu'amala da basarake, kai mu'amala da shi irin tasu. Inda mai arziki za ka yi, kai mu'amala da shi irin tasu. Inda babban ma'aikaci irin na hukuma za ka yi, kai mu'amala da shi irin tasu. Idan da talaka ne wanda bai kai ka ba, bai kai ushirin ka ba, shi ma sauko sai ka zama shi, sai ka zama na kowa. Saboda duniyar nan ina aminci a tare da ita? Wallahi babu aminci. Yanzu za ka ga mai rawani an kwance rawani yanzu nan, aminci dai sai a kwance shi. Yanzu za ka ga mai matsayi a hukuma, yanzu nan za ka ga ba matsayi, ko gwamna ko shugaban kasa, yanzu ka ba kuma wani mai arziki ne yake tattawo, yanzu za ka ga ba arziki. Wanda kuma aka wulaƙanta ake ganin ba ko wani ne da shi ne wani dukkan ɗan daga cikin ikon Allah ne. Saboda haka kai mu'amala da kowa gwargwadon yadda ya zo maka. Kai mu'amala da kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon darajarsa. Amma dai kar ka wulaƙanta bawa. In kai ba ka kishinsa, Allah yana kishinsa. Dan shi ya halicce shi. Shi sa ma ce wa laqad karramna bani Adam. Haka Allah ya ce. Hakika mun girmama ɗan Adam. Kai kuma waye da za ka zo ka wulaƙanta shi bayan wanda ya halicce shi ya ce ya girmama shi? Shin da arziki ka zo ko da sarauta ka zo, da ka taɓa wani ka zo da ka da buhun daloli mahaifiyar ka ta haife ka? Yadda wancan ya zo ka zo, kuma a nan ka samu, kuma a nan za ka bar shi. In dai musulmi ne kai, ba za a yi haka abin da ya da daloli ko da nerori ba ko da iyalai. Ba za a kai ka su. A nan ka tara su, a nan za ka bar su. Saboda ba cin hanci a can. Balle a ce ga su a su kan an zo akwai wani abu. Ko a ban ma waya a cikin kabarin a ce an kace masu ka bugo waje. Eh? Haka shi gagawa ba. Duk babu shi. Ba za a ba ma waya ba salula a ce ga ta nan, duk wani abun da na damuwa ne ka yi waya. Ba za a yi ba, ana jin dai ba sabis ma a ci. Dan sabis ba inda zai shiga nan gurin. Saboda haka in kana son zaman lafiya, kowa kai mu'amala da shi da irin darajar da Allah ya masa. Sai ka zauna lafiya. Allah ya sa mu zama lafiya. Na'am.
كان الناس أمة واحدة.
Mutane sun kasance al'umma ne guda ɗaya a bisa imani da Allah, sai suka saba, wato sashi suka ba da gaskiya ga Allah, wani sashi kuma ya ƙi ba da gaskiya ga Allah. Tun daga kan annabi Adam har zuwa annabi Idris. Wasu suka ce har zuwa kan annabi Nuhu, daga kan annabi Nuhu ne aka fara samun matsala. Ba tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Idris kowa tafarki madaidaici yake. Wasu suka ce har zuwa kan annabi kowa tafarki na madaidaici yake. Amma mutanen annabi Nuhu da suka fara fanɗarewa. Suka fara fanɗarewa. Fa ba'atha Allahu
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni zuwa gare su waɗanda suka fanɗare, mubashirina man amana bil jannah. Yana yi wa wanda ya ba da gaskiya, wanda ya yi imani ya ba da gaskiya da Allah, ya yi masa bishara da aljanna. Wa munzirina, yana yi wa wanda ya kafirce da Allah kuma ya kafirce da annabi da aka aiko zuwa gare shi, ya yi masa gargaɗi da shiga wuta.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Sannan ya saukar musu littafi, alkitaba bi ma'ana al-kutub, ya saukar musu da littattafai bil haqqi, da gaskiya, li yahkuma bihi bainan nasi, dan ya hukunci da shi a tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka saba a cikin sa na daga al'amarin addini.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
To ba su saba a cikinsa ba, a cikin fihi, a cikinsa ai addini ba, su waɗanda aka aiko musu addini a manzannin nan, illal ladina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, Sai dai waɗanda aka bawa wato littafi su ɗin ne su suka ci gaba da kafircewa Allah. Min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, bayan hujjoji mabayyana sun zo musu a bisa su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, amma suka yi ba don komai ba suka yi wannan baghyan, saboda zalunci a tare da su, saboda sun san komai, hujja ta zo musu mai yanke musu hanzari, amma duk da haka suka ƙi, suka zama zalunci, suka ƙi su ba da gaskiya ga Allah ba don komai ba saboda baghyan, saboda zalunci min al-kafirina, daga su waɗannan kafirai.
وهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da waɗannan da suka ba da gaskiya limakhtalafu fihi, daga abin da suka saba a cikinsa, min alhaqqi, na daga gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah, da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji yana shiryar wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Am hasibtum nan ne ko? Shin kuna zato ne? Am hasibtum, bal a hasibtum, bari shin kuna zato ne an tadkhulul jannata, cewa za ku shiga aljanna? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, ay bi ma'ana walamma lam ya'tikum, bai zo muku ba misalin kwatankwacin abin da ya zo waɗanda suka zo gabaninku, min al-mu'minina, na daga mu'minai, na daga jarraba da aka yi musu. A duba a cikin hadisi ya zo cewa su amma wasu ne sun samu shugaba sallallahu alaihi wasallam, suna ga masa, ya sallallahu alaihi wasallam, kai mana addu'a saboda tsananin da muke ciki, kai mana addu'a ko ma samu waraka cikin wannan hali. Annabi alaihi salatu wasallam yana kishingiɗe a farfajiyar Ka'aba, sai ya tashi ya zauna, sai yake ba su labari to a kan da suka zo gabanin su, sun kasance ana zuwa da mutum a zo da musulmai a sa su a layi, a fito da guda ɗaya a ce to ka kafircewa annabin da aka turo shi, kuma ka kafircewa Allah. Annabi ya ce mutumin nan ba zai aikata haka ba. Haka za a kawo zarto a kansa, a riƙa yanka, ana yanka, ana yanka, har sai an raba shi gida biyu. Wannan faɗi ya faɗi dama, wannan ya faɗi hagu. Amma an zo da na baya, ganin azabar da ake na farko, ba zai kafirce wa Allah da annabi ba. Ko kuma ya ce a zo da baƙin ƙarfe, irin kum na baƙin ƙarfe, a yan san kum ɗin nan mai ɗan faɗi ko mai ɗan cako-cako na roba, to irinsa, amma ya zama na baƙin ƙarfe ne, cako-cako ɗin na baƙin ƙarfe. Haka za a ƙasa a jikin mutum ana kwarzarowa, ana yago nama. Kaga an sa yago nama zai, saboda na ƙarfe ne, kuma ga kaifi, sirantaka a ƙarshe sosai, sirantaka sosai. Kaga da an sa ana taɓa a namanka da ya shiga, ana ja kowa da namansa, kamar irin yadda ake murza taliya a cikin injinta, haka za ka naman mutum yana. Amma wallahi mutanen nan, in an na farko saboda ƙarfin imani, an zo da na biyu ba zai ce ya kafa cewa Allah ya ko ya kafa cewa annabi ma a lokacin ba. Ya ishe ishara da ashabul ukhdud, su ma kaga haka. Sarkin ya sa aka yi ramin ƙato, zo da su ce duk wanda bai ba da gaskiya da shi shi ne Allah ba, sai ya jefa su. Haka suka zo aka yi ta jefa su, aka yi ta jefa. Wata mata ta zo da ɗa a bayanta, da ɗa a bayanta, ƙarami ɗan jinjiri. Ta zo ta tsaya ta yi ta ce ake ba ta nan ne gaskiya, kuma aka ta ba ta. Amma ka duba sahabban Annabi alaihi salatu wasallam, wani irin musiba da tashin hankali ne da su shiga ciki ba. Amma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kun yi garaje, iya juriya da haƙuri. Amma Annabi alaihi salatu wasallam ya kun yi garaje, saboda a zaman su a Makkatul Mukarrama ai ba a samu wani da aka yi masa irin wannan musibar da Annabi ya gaya musu ta ba.
To jin wannan ya suka shafa wa kansu ruwa. Sun san dai Allah zai kawo musu abu. Allah a ƙarshe ya kawo ko bai kawo ba? Allah ya kawo musu abu, ya kawo musu taimako. Saboda haka haka ake so. Duk irin tsananin da ka shiga, to kar ka kafirce wa Allah. A buga a raya, a buga a raya, wallahi sai ka fita wata. Kamar yadda sahabban manzon Allah suka fita daga wannan tsananin, wallahi kai ma sai ka fita. Yanzu ma me ake musulmai a duniya? Aka la shay'a. A irin yadda ka ɗauko tarihin Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai da suka zo a bayansa, me ake wa musulmi yanzu akan abin da aka yi musu? Ai kala shay'a. Kai ka ce ba illa dai ba za a samu yan gurare tsiraru ba, kamar a ce Myanmar ko ƙasar na ko Myanmar da ƙasar da yadda aka azabtar da musulmai a shekarun baya, wata ma kafin nan tsinanniyar shugaban ƙasar ta da sabbaba wa musulman wannan abu, ga ta nan an mata juyin mulki. Kuma ga shi wani abun mamaki, junansu suke kashe kansu yanzu. Musulman suna gefe sun samu suna mujiya, suna ta kashe kansu. Illa kuma a irin ɓangaren China, su ma shekara 2 da ta wuce irin yadda aka riƙa azabtar da musulmai. Amma dai a doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ai babu inda yanzu ba za ka je ka ƙi addinin ka ba, amma ka dama. Ba inda za ka je ka kasa yin addinin ka a doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai idan wannan addinin da za ka yi zai kawo wa al'ummar gurin matsala ko rashin zaman lafiya, to sai a take da kaka. To wani addinin musulunci yana kawo rashin zaman lafiya ne? Ba ka rashin zaman lafiya. Shi islahi ma yake ne, kuma sulhu ya fi tashin zaman lafiya, zaman lafiya yake ne, peace yake nema a koyaushe. Je alƙawar.
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Ga abin da Allah yake, irin musibar da ta samu waɗanda suke gabaninku kuma ba za ta iya samu. Wace musiba ce ta same su? Shine Allah yake ba. Masakum al-ba'sa, tsananin talauci ya same su. Tsananin talauci ya same su. Babbar da cututtuka kala-kala ga sunan. Wasu sulu bi anwa'il bala'i, an girgiza su da nau'i nau'i na bala'i. Hatta ya kula rasulu, hatta manzon da aka aiko shi da kansa, wallazina amanu, da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kuma suka ba da gaskiya da shi manzon, saboda tsananin musiba sai suka cewa mata nasrullahi, wayar ce taimakon Allah zai zo. Har manzon ba. Ka san tashin hankalin ya ce. Duba duniya irin ta annabawan da Allah yake aiko. Amma an bala'i ya bala'i, musiba ya musiba, tsanani ya tsanani. Annabi da kansa zaka ji ya ce, ya Ubangiji, yaushe taimakon ka zai zo? Kamar yadda aka rubu ya aka shi Allah ya taimaka, Allah ya halakar da su. Ya ce kar ka bar ɗaya ma a tare da su. Yi musu mummunar addu'a saboda sun wahalar da shi. Sun wahalar da shi. Kuma shekara 1050, shekara 950. Amma waɗanda suka musulunta ‘yan kulayini mutane kankan a wannan tsawon shekara. Za mu ga annabi ya ce, ya Ubangiji, yanzu ya taimako zai zo. Nau'i nau'i na musiba ba wanda bai gani ba. Kuma babban musiba da tashin hankali har da ɗansa a ciki. Allah ka kiyaye. Allah ka kiyaye. Allah ka shirye mu shi aiki. Albarkar manzon Allah. Na'am.
ألا إن نصر الله قريب.
Sai Allah ya amsa musu. Ya ce, na'am, a faɗaka a ji, inna nasarar lahi, wato taimakon Ubangiji, qaribun itiyanu, ya kusa ya ina nan da kusa ku haƙuri. Da suka yi haƙuri su suka ci riba ko ba su suka ci riba ba? Su suka ci riba. Na'am.
يسألونك
Me za su ciyar? Na'am.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Mai tambayar nan shi ne Amr bin al-Jamuh. Ya kasance tsoho ne ma'abocin dukiya. Sai zai ke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da zai ciyar da kuma abu sawa zai ciyar. Abin da zai ciyar da kuma wa zai ciyar da wannan abu. Kullum ba su amsa ya sallallahu alaihi wasallam, ma anfaqtum min khairin, abin da za ku ciyar na daga alkhairi, fa lil walidayni, na farko ke, sai aka samu iyaye, a ciyar da iyaye, wal aqrabina, kuma a ciyar da makusanta, sannan wal yatama, a ciyar da waɗanda suke marayu ba su da uba, wal masaki, a ciyar da miskinai, wal sabili, a ciyar da ɗan tafarki. Waɗannan su ne aula suka fi cancanta a wurin ciyar. An ka duba waɗanda sai daga ya tattare jama'a ɓangarori da yawan gaske, to su ne aula. Amma kaga saboda muhimmancin iyaye sai aka ce ta kansu za ka ba ko zakka ce ba. In dai iyayenka ba kai kake ciyar da su ba, ba kai kake shayar da su ba, ba kai kake musu sutura ba, sai dai kyautatawa, to suna cikin waɗanda ya kamata ka ba wa zakka. Amma in suna cikin waɗanda kai kake ciyar da su, kake musu komai na rayuwa, to ba za ka ba su zakka. Saboda haka waɗannan sai Allah da kansa yake faɗa su ya kamata a ciyar, masu ya kamata a tallafawa, a agazawa, saboda raunin waɗanda. Kaga a makusantar ai ba za ka rasa marasa shi a makusantar ka ba, a ƴan uwanka, balle marayu. A sanan su ne wanda zai share musu hawaye babu shi, babu wanda zai share musu hawaye. Ina da kyau barka kallon su koya koya yayin da kai kake raye a matsayin ka na uba, musamman lokaci irin wannan lokaci na sallah za ta zo, ‘ya'yanka suna haba haba da kai, suna jin daɗi, ƙoƙari kake koyaushe ka kawo musu abin da za su sa ranar sallah su farin ciki. Su ko wancan ba su da shi, ba su da shi, ba mai share musu wannan hawaye. Sai ko in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi mamacin yana da ‘yan uwa masu arziki. Amma kuma a yanzu, a zamanin nan daidai yanzu, ko yana da yan uwan, ba kowa ne zai kalle su ba, ba kowa ne zai kalle su. Mun shiga wata irin rayuwa, shiga wata irin rayuwa, sai dai Allah ya agaza. Shi sa uwar sai kaga tana ta fafutuka, tana ta fafutuka akan yadda za ta yi ƴaƴan da su rayu. Mu kula da marayu daidai gwargwado, saboda kai ma ko gobe baka gobe baka, kuma kar ka zaton abin da kake da shi zai iya dawwama ko a kan kanka ko a kan ƴaƴan ka. Ɗazun nan nake jin labarin wani ya ina da wani aboki babba, sa'an zane, kuma shi ma mai arziki ne. Abokin nasa ya faɗi ya mutu. Ina faɗuwa ya mutu, ita da ƴaƴan ce, to ni a fahimta ta, Alhaji, ku ware wani abu a za ku masa sadaka ta jari, sadaka babba, a je a sa fili, masha Allah, a tafka masallaci, a tafka makaranta, da zama wannan an yi sadaka ta jariya zuwa gare su. Duk wanda ya sallah yana da lada, wa kazalika duk wanda ya shiga ya karatu a ciki, ko karatu boko ne, yana da lada. Amma wallahi sai ƴaƴan da suka yi ko ba ne saboda lokacin da sai fara a kansu, ko hukuma ba ta saka sa su ba, saboda ai ba na uban ba ne. Kana raye shi ne naka, kana margayawa ya ma ba naka ba. Ni so kullum ake so ka aikin alheri, sa kullum ake so ka aikin alheri. Shi ko yana koma gida da ya ce a washe haka ya'ya suke da shi ke nan, sai a kaɗar da tasa zuciya, ya ce ba za a gina lahira.
An ka da rabon ka ɗan miliyan 1 nan sai ba ka ba ba ce ko waye. Sai ba ka duk da kake jin labarin. Yana ta gina lahirarsa, yana ta aikace aikace na alkhairi. Shi ma dai ba a gaya sunansa ba. Da an kai da an kai da to ga dai ya ai Allah ya ba mu nagari. Kullum ƙoƙari kake kai ka tara musu, amma an baka samu nagari ba. Addu'a kan ta a yayin sallah sai ka an ce assalamu alaikum ya yi ko biya ne ya yi gaba. Idan ya ce wa babana kul huwallahu uku, Allah ya sarrafa ladan gare shi bai da tayi, ko masa fatiha kafa kai ce Allah ya sarrafa ladan gare shi bai da tayi, saboda kasuwanci ko saboda aiki ko kuma makamancin haka. Kuma ya manta kai ka tallafa rayuwarsa. Duk haka karatu kai ne masa. Ka sa ya zama nagartacce, kai tarbiyyar su ko da ke yani duk wanda kaga an kyautata tarbiyyarsa da wahala ya yi wannan tsari. Da wahala. Allah ya shirya mana albarkar manzon Allah. Amma dai lallai marayun nan mu kula da su. Marayun nan mu kula da su. Ba sai kuma ka mana a ba shi. Shi ba shi yana cewa daidai ruwa daidai kursi. Iya abin da ka samu tallafa musu a gaban musu. Dan ka share musu wannan hawaye. Wanda suke ganin zai share musu shi ya mutu. Gashi. To aka waye gari suka zama ba wanda zai share musu wannan hawaye, ya kake ganin za su kalli al'umma? Ya za su kalli al'umma? Al'umma ba mai jin kai ba ce. Haka za su kalli al'umma. Kuma su riƙa ganin uwa ƙinsa ake a rayuwa. Ba irin tunanin da ba zai zo musu ba. To a nan ne sai ka shiga an shiga sai ka ga an shiga wani yanayi na daban. Ko ne Allah ya kalli nagartar ubansu ko kakansu, kamar da yake cewa kana abuhuma salihan. Malaman tafsiri suke cewa kakansu na bakwai ne, ba babansu ba ne. Kakansu na bakwai ne ya aikin alkhairi, amma su aka kalle su wannan nagartar sai ta gangaro ta zo ta yi tasiri a kansu. Ko dai Allah ya kalle su da wani, ko kuma irin jin kai na Allah ya kalle su, ko kuma dai su shiga sun zama sun fita na al'ummar unguwar. Amma laifin su waye? Laifin al'ummar unguwar da suka ji kansu. Shi ne Allah yake gaya mana ƙwaro-ƙwaro, mu taimake su, mu ji kansu, mu agaza musu, dan su ma mutane ne kamar mu, ba kuma su da aibu. Mutuwa ba aibu ba ce, kuma ba san su ne Allah baya yi ba, ita kuma ya wuce. A san su ne Allah baya yi. A kan haka ya tsara, kuma haka yake so abin da zama. Kaga dai da za a ce a kaddara a ce ana ba wa Allah shawara, ai sai a ce Allah kada ka karɓi ran matar da ta haihu yanzu nan ko ɗan ma ba ta gani ba. Ta ɗauke shi wata 9, duk musiba ta gani ta haka ce. Amma da tana haifewa, wallahi ta sa in ɗan a idan ta ba za ta sa ba, Allah zai sa ba. Kaga da mutum ne sai a ce kai wani ba ta da tausayi. Amma da yake bai yi ba. Da kuma ana cewa za a iya mai shawara sai a ce ya wani ne kai ka tabbatar ta. Ko ta ganci ma ta shayar da shi na sati ɗaya. To ba ruwan Allah, abin da ya tsara haka ne, kuma ba wani la yusalu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar sa dangane da abin da ya aikata, ku bayan ku za a tambaya me yasa kuka aikata kaza. Kuma jin kai ne a gare ta ita da ta mutu a lokacin dan ta yi shahada. Zai a gamsa.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Abin da kuka aikata na daga alkhairi, na daga ciyarwa da waninta, lallai hakika ku sani Ubangiji masani ne da shi kuma zai muku sakamako da shi.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
An farlanta yaƙi a gare ku da kafirai, amma wannan yaƙin abin ƙi ne a tare da ku, saboda kana iya ganin cewa yana iya yiwa idan ka fita ba za ka dawo ba.
To sai kaga ya zama an ce a fito ana nuku-nuku, ana nuku-nuku. Amma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a galabiyar masu nuku-nuku ai da a munafikai, munafikai, munafikai. Amma sauran su so suke ma a fito, a ce su fito. Lokacin da za a tafi yaƙin Uhud ne, ina jin Uhud ne ko? Ai kaga da yawa daga cikin sahabbai sun fito, amma saboda suna ƙarancin shekaru, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku koma, shekarun ku bai kai ba. Daga cikin su akwai Abdullahi Ibn Umar, bai balaga ba a lokacin, amma saboda kwaɗayin su su samu shahada haka suka mutu. Amma aka kan zo sau ya duba, ya duba, ya ga da yaro wanda bai balaga sai ya ce ka koma. Ga yara ƙanana suna fitowa, amma ga manya saboda munafunci ya cinye zuciyar gaba ɗaya, su kuma nuku-nuku suke. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san zuciyar. Ga shi an bambanta wanda shi ya halicce ya san zuciyar, ya san fa, amma abin ki ne a tare da abin ki ne a tare da. Yanzu ko irin harkar nan ta unguwanni da ake yi, mu fito irin kwamituttuka da ake na tsaron unguwa, mu fito sai ka ga abin ya gagare, kuma kan da sunan ba za ki wa gane, amma sai da gagare. In kai babban ne ko ba za ka yi fitowa ba, ba zai gagare ka ba, sai ka taimaka da ne aljihunka. A ciki ba har rasa rai ake masu aiki, har rasa rai ake. Kuma kaga an buga an raya an ƙi a ba su goyon baya. Yanzu kwanaki ba a nan TV a kashe mana a daga nasu gawa, aka kashe shi har lahira da ‘ya'yansa kusan guda biyu ko da matarsa. Amma abin da aka shaida aka ce a zo a taimaka, to a hankalce sai ka ce bai kai abin da ake da buƙata. Unguwanni nawa suke kewayawa? Unguwanni nawa suke kewaya? Allah kalla a ce mutumin nan ya zo ya mutu saboda mu, mu muna gida muna bacci, muna sharɓar, muna ta sharɓar mun shari yake ina ne su take a ranka, ana ta sharɓar mun shari, shi ya fito yana kare mu a sanadiyar wannan aka ce ai da kalla ce an yi shela a tara mun miliyan 1 saboda ‘ya'yansa su sami kyakkyawan karatu. Sannan yanzu wannan abin da aka yi kuma hukuma ta ƙi ta bi masa kadi yadda ya kamata, bai karya wasu gwiwa ba. Yanzu idan da irin wayannan mutanen, abin da ya abu a kwanan nan a nan wajen mutane guda 100 da ido na gansu, ba labari aka yi, suka fito da makamai suka ba suka tsaya kantin yaro a nan saboda za ta ji ma ya suma, suka kwashe wayoyin mutane da ake kawo caji. Da irin wayannan jajirtattun zai afku haka? Ba zai afku ba. Duk me yake jawa a yanzu daga ɗan sanda an tura shi operation ya ƙi shiga ya laɓe? Me yake afkuwa a fagen fama yaƙin da ake da ɗan Boko Haram da duk inda ake yaƙi ma kaga sojojin suna laɓewa? Me yake jawo haka? Idan an kashe su ana biyan su, ana biyan iyalinsu. Bayan su za gani a kan danja suna ta sai da biya wata ba. Bayan su za gani da ka mutu kuma kai wata 3 an kore ka da an kore ƴaƴanka daga gidan da kake ba, in ba gidan ka ba ne, gidan hukuma ne. Duk mai bibiyar labarai da mai bibiyar abubuwan da suke afkuwa na yau da gobe ya san wayannan abubuwan. Isa za ka sun zo sun yi ihu a cikin gari an yi irin wannan ba dai to wa an zaki ya zo za su gama da shi da hannu su cinye shi, amma da an je can sai ga gama lafiya ake nema. Saboda an kashe su ke gawan ma kafin a ɗauke ta sai an samu siginar daga Abuja. Abin da suke faɗi ke gawar ita kanta kan a ɗauke ta sai an samu siginar cewa a ɗauke ta. Ina ta kare musa, ina ta kare. Akwai a kusa na shawai sayyara ta takardun insa a Masar.
Alhaji Gwadabe Bati, Allah ya gafarta masa. Ina can ya rasu a can. Muka ɗauko mota za a taho da shi daga asibiti zuwa airport dan a tashi gida. Wani zai ke ce mu wai ina sayyaratu takrimul insan? Su motar da ake samun mutum a ciki sunan da kenan sayyaratu takrimul insan, wato motar da ake girmama ɗan adam bayan ya mutu. Mun su ba dole da su. Haka dai koya ne wani abu suke nuna cewa shi ma matacce yana da wata kima, yana da wata daraja. Amma nan gawa ma a ce wai sai an samu sigilar daga Abuja sannan za a ɗauke ta. Ai wanda da kaga yana wuta yana shiga to bai san dawon garin ba. Amma da ya ga an na kusa da shi da zai ga yana daɗewa shi ma. Amma yanzu da a ce an je an kashe din, a zo a yi masa kamar da suke a yi masa faretin girmamawa, a binne shi, kuma a satin a fitar da haƙƙinsa ga baki ɗaya, a ce kuma federal government ta ɗau nauyin karatun ‘'ya'yansa, waye an ce ya tafi zai ki shiga? Yanzu aikin da aka yi a 1973 da 1960s, ba zan iya kana 60 ne ba, da aka yi na tsakanin Isra'ila da Misra lokacin Jamal Abdul Nasir, da kuma wanda aka yi tsakanin Isra'ila da Misra lokacin Anwar Sadat, shi ne 1973. Duk sojan da ya zama an masa rauni a wannan yaƙin da aka yi, wallahi in yana raye har yanzu kusan rabin rayuwarsa a kyauta yake yin ta. Duk abin da za a ce zai shigo da shi daga waje, in ba shi ba ne zai biya ₦1,000 shi 500, saboda gwamnati ta taimaka masa, ta tallafa masa, ta agaza masa. Kuma yawancin makarantun su irin sojojin da aka kashe a irin wannan fagen fama sunayen sa ake sa haka ya girmama su kuma ana ci da su. Sannan duk local government irin waɗanda aka kashe a wannan yaƙin za a ga ƙofar shiga local government ga sunayensa, ana girmama su, ana ganin su suka kwato wa ƙasar su yanci. Domin yanzu da yamun sojan da ake tallafawa ake agaza da ya yaƙin basasa, in ban da Dogon Yaro, ni na san ma Dogon Yaro an cire shi ma ko? To ina aka mai da shi can ne ina? To in ban da Dogon Yaro, wa kai kuma duk wanda ka tambaya ka cewa wai waye Dogon Yaron nan ma, sai ka ga ana kama kai. Dogon Yaro ne kawai yayi wannan yaƙin na ƙwarai da gaske. Ai ba Dogon Yaro ne kawai yaƙi, mutum nawa ne suka mutu a wannan yaƙi? Suna da yawa. Saboda kusuri ne daga ɓangaren hukuma, takaitawa ne daga ɓangaren hukuma. Kuma dama za a ci gaba da haka, duk direban da za ka ba soja da duk irin makaman da za ka ba shi, wallahi ba zai abin da ya kamata ba. Saboda an kashe shi, an kashe banza, an kashe wuri. Allah ya gane da mu da su gaba ɗaya. Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Asa an takrahu shay'an, yana iya yiwa ku ta abu, wa huwa khairun lakum, amma wannan abun ba zai iya zama alkhairi a gare ku. Na'am.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Kuma zai iya yiwa ku ki abu, amma kuma ku so abu, amma kuma wannan abu ya zama sharri a tare da saboda karkatawar ita rai zuwa shahawoyi al-mujibatu li halakiha, waɗanda aka wajabta waɗannan abubuwan in mutum yana aikata su zai zama ya halakar da kansa da kansa. Shi yasa a koyaushe ba kowane abu za ka ƙi ya zama wannan abin ya zame maka alkhairi ba, kuma kowane abu za ka so wannan abin ya zame maka alkhairi ba, kuma ba kowane abu za ka ƙi wannan abin ya zame maka sharri ba. Akwai akasi, za ka iya ƙin abu amma abin da zai maka alkhairi. Yanzu sau da yawa za ka ga soyayyar da ake yi irin mai tsananin nan tsakanin saurayi da budurwa, idan baya iya bacci, har in yana bacci ma ya riƙa mafarkin da yana firgita. To sai ga a ƙarshe ba ya aura ba. Da yawa in ka auna ka buga, Sai ga auren baya yau. Saboda an yi wannan auren garari yake zama, sai ɗaya ya zalunci ɗaya saboda tsananin soyayya. Saboda tsananin soyayya sai ya koye ya danna ne, sai ga ɗaya na ta gabza wa ɗaya abin da yake ba daidai ba. To wannan kuma zai iya bayuwa zuwa ya wutar jahannama. Yasa a gariya sai ka ga ba. To haka rayuwa ta. Ba komai za ka so ka ce lazim sai wannan abu ya tabbata ba. In ka so, in bai tabbata ba, to zama ka gode wa Allah a kan wannan ba. Kuma wallahi akwai wani babban sakamako da zai biyo baya. Isa da ma duk abin da za ka yi, Allah ake so ka ba wa zaɓi. In abu kaza shi zai zama alkhairi a gare ni, ya Ubangiji ka tabbatar mana da shi. In kuma babu alkhairi, Allah ka canja min abin da ya fi shi alkhairi. Amma a ran mutum yana son mace, ya zama sannan ya fi shi zuciyarsa. Amma ta tare shi ta ce Allah ya zaɓa ma abin da ya faɗa ya ai in yana ganin girman ka ne, zai ce a kuma sai ka ga alama a fuskarsa. Amma baya ganin girman ka sai a je wannan maki ne. Addu'a kai ka kai salati a rayuwa na a rayuwa ta.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ubangiji shi ya san abin da yake zai zama alkhairi a gare ku, wa antum la ta'lamun, amma ku ba ku san haka ba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Yas'alunaka, suna tambayan ka, an shahr harami, dangane da wata mai alfarma, qitalun fihi, yaya yaƙi yake a cikinsa. Wannan aya ta sauka dangane da abin da ya afku da Abdullahi bin Jahsh lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su zuwa yaƙi. Saboda aka kashe Abdullahi bin Jahsh a abuwan wa alaiha Abdullahi bin Jahsh. A wannan sariyar Abdullahi bin Jahsh shi aka sa ya zama jagora, ya zama shugaba. Saboda haka suka yaƙi mushrikai, sai suka kashe Ibn al-Hadar akhir yawmin min Jumada al-Akhir, a ƙarshen rana daga Jumada al. Saboda haka mushrikai sai suka riƙa rikitar da su cewa ai wannan yaƙin an yi shi ne a ranar da take rana ce ta farko ga watan Rajab. Saboda haka suka riƙa cewa ai sun yi yaƙi, sun yi kisa a wata mai alfarma. Saboda haka kuma shi yaƙi a wata mai alfarma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, sai dai in su suka zo muku da wannan yaƙin kamar yadda muka faɗa a jiya. To saboda haka shi ne ya tsaron na kan shi al'ara sabon annan sai suke tambayar sa dangane da wannan wata mai alfarma, kitabun fihi, ya yaƙi a cikin sa yake.
قل قتال فيه كبير.
Ya musu ya sallallahu alaihi wasallam, yaƙi a cikin sa abu ne mai girman gaske. Na'am.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi, kuma da tsarewa wato ga mutane an tsare mutane an sabilillahi, gaban ɗaukaka addinin Allah, wa kufrun bihi, da kafircewa da Allah, wa saddun an masjidil harami ay Makkata, kuma da tsarewa gaban masallaci mai alfarma shine a Ka'aba al-musharrafa, wa ikhraju ahlihi, da fitar da ahalinsa, minhu, daga ciki shi Makkatul Mukarrama, wa hum annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran mu'minai. To wa'annan abubuwan tun daga can da ya ce wasaddun an sabilillahi, amma tsare mutane gaban ɗaukaka addinin Allah da kuma kafircewa da Allah subhanahu wa ta'ala, da tsare mutane da barin su shiga Makkatul Mukarrama, da fitar da mutane daga cikin Makkatul Mukarrama, su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran mu'minai. Wayannan abubuwan guda biyu akbaru inda Allah, su suka fi girma a gurin Ubangiji daga ne yaƙi a cikin wata mai albarka. Saboda duk kun aikata wannan mafi munin abubuwa guda huɗu. To saboda haka kaddara masu wayannan musulmai da suka yi yaƙi, kaddarawa sun yi shi ne a ɗaya daga cikin wata mai alfarma, to su laifi ba. Wayannan abubuwan da kuka guda huɗu ya gane wancan shi ne mafi muni ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
والفتنة أكبر من القتل.
Wato al-fitnatu ashirk, shine shirka, tsara bautar Allah da wani sabin daga gare ku, Akbar min al-qatl, ai shi ya fi girma daga yaƙin da kuke cewa su sun yi a cikin wata mai albarka.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Wala yazaluna, ay al-kufar, kafirai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙarku ya ku mu'minai, hatta yaruddukum, bi ma'ana kai yaruddukum, ba dan kuma ba sai dan su dawo da ku, addinikum, gaban addinin ku, zuwa addinin su na kafirci, in istata'u, amma idan sun samu dama. Amma wannan magana tana nan har yanzu, ba wai Allah ya yi ne da kafar da suke lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu a raka wuta zuciyar da ya rufe ko ba na zari shi ƙoƙarin sa gaban addinin da ka dawo nasa. Da Allah ya ma ka shafa daga zuciyarsa, shi burinsa ne kamar addinin da ka dawo nasa. Na
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala faɗa shi tare da wancan kwaɗayin da suke yi ku dawo cikin addini ta hanyar Islama ko ta hanyar yaƙi, to sai Allah ya gaya musu: wa man yartadid minkum, duk wanda ya yarda daga cikin ku, addini gaban addinin su, ibar addinin su, baya mutu, tashin hankali, mutum yana musulmi ya dawo ya yarda kuma ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Bisa kullum mu riƙa addu'a Allah ya ba mu sabati imani. Kullum mu riƙa addu'a imanin nan na Allah ya karɓar mana da shi, albarkar manzon Allah. Bayan mutu kuma ya mutu haka, wa huwa kafirun, Allah ya faɗa cewa yana kafir, fa ulaika habitat a'malu, waɗannan suka aikata wannan abu, suka yi ridda, to aikin su ba ya ɓaci gaba ɗaya. Duk aikin da suka yi kyakkyawa, Allah ya ce aikin su ya ɓaci fi duniya wal akhirah, a nan duniya da ranar lahira. To amma a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙayi, ya ce fa ya mutu, bayan ya ridda ya mutu akan haka. To amma wanda ya ridda ba, bayan ya yi ridda Allah ya taimake shi gabanin ya mutu ya dawo addinin musulunci. To malamai sai suka ce wa'annan kamar mutum ya yi aikin hajji, ya yi wasu abubuwa masu girma, ina musulmi, sai Allah ya jarabce shi ya rawa, ya shiga ya daina addinin musulunci, ya kaface, daga baya ya dawo, sai suka ce to ranar aikin hajjin sai yana nan wannan, saboda ya dawo, saboda an yi takaiti a nan fa ya mutu, ya mutu a kan ne wancan kafirci. Amma an dai bai mutu ba, ya dawo kan addinin musulunci, to sai a yi masa hamdala, sai alhamdulillah, saboda ayyukansa, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, ayyukansa suna nan da ya aikata na gari. Na'am.
وأولئك أصحاب النار.
Wancananka waɗannan da suka yi ridda da suka mutu su ne ma'abota wuta.
هم فيها خالدون.
Su ababen dawwamma ne a cikinta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله.
إن الذين آمنوا, حقيقة waɗanda suka ba da gaskiya, والذين هاجروا, da waɗanda suka yi hijira suka bar garuruwan suka tafi wani gari, wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, wancananka suna ƙaunar wato rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne sakamakon Allah.
والله غفور رحيم.
Ubangiji mai yawan gafara ne ga mu'minai kuma mai jin kai ne a gare su. Allah ya mana haka. Alhamdulillah. Ya رب. وسجودنا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم برحمتك امنا وقنا شر ما همنا، وعلى الايمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وانت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من المرتضى بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا